Kamar yadda na yi bayani, suna na Comrade Anas Abdullahi Tsofar Kasuwa Ƙauren Namoda, a madakin Ƙauren Namoda, Special Advisor, Zamfara Urban and Regional Planning Board. Na yi wannan press conference ne domin in faɗa ma duniya cewa na shigar da Dr. Dauda Lawal Dare ƙara a kotu saboda takardun shi waɗanda ya sa waɗanda ba kan ƙa'ida ba kuma ba kan daidai ba ya sa su domin ya jagoranci al'umma. So na shigar da shi ƙara a Federal Higher Court, kuma case ɗina yana nan, kuma an shiga, ko in ce za a shiga, kuma ba zan je case ɗina ba. Ina bin case ɗina har sai mutanen Zamfara su fahimci cewa abin da ya yi, irin abubuwan da ya yi, ba mutum ba ne wanda ya kamata ya jagoranci al'umma. Dalili na a nan shine, mutum wanda aka ce yau zaka jagoranci al'umma, ya kamata a ce ka samu tun farko an samu gaskiya daga gare ka. So sai ka zo ka ɗauki takardun da ba su ba kasa wurin da zaka jagoranci al'umma. So ina against akan wannan abu da aka yi, kuma na yi raising in case to court. And then akwai case wanda aka yi ruling wanda Federal Higher Court ta yi tsakanin shi da Engineer Shehu Bakauye, kuma shi ma na yi joining as a interested party. Na shiga cikin case din na appeal da an kai zuwa Sokoto, abin da na Court of Appeal Sokoto, na shiga ciki. Sannan kuma akan issue din wannan ne, na ji dan abin nan ne ake ce mashi Muktar Lugga, wanda acting PDP chairman ne, ya fito yana magana kan ZUREP ta hana mashi, ta hana musu sa billboard. Saboda mi? Saboda za su sa, saboda su sa gwamnati revenue, sun bi process an ki masu. Amma ni abin da ya ban mamaki, a matsayin ka na kana two times commissioner a Zamfara State, wanda ya zanna shekara 8 yana commissioner, ka san akwai issue din administrative yana da bambanci da issue din siyasa. So don hakan ga ka turo application, kuma muna nan ana process yanda za a yi, amma ka koma ka mai da abun wani iri daban. So wannan ma zai ɗauka hankalin al'umma cewa akwai wata manufa ko akwai wani abu da kake son kai amfani da shi wanda zai tadda zanne tsaye, wanda PDP za ta tadda zanne tsaye akan maganar sa billboard. Wannan duniya ta gani kuma ta ga abin da ka yi. So don hakan ga muna faɗa maka, ba fatin PDP ba ko fatin APC da ke ruling party wanda ke ci Zamfara sa billboard ba da su masaniyan mu ba, za mu ɗauki mataki kuma za mu gwada mashi doka ke aiki, saboda ita ZUREP an kafa ta saboda doka, kuma duk abin za ka yanka process ba za ka samu matsala ba. So bisa ga wannan, ni abin da ke gani ba daidai ba ne ma ka yato kana wa'yan gama ganganu a matsayin ka wanda kai kwamishina shekara 8. ZUREP doka ta kafa ta, kuma in kai wasa doka za ta yi maka aiki. So bisa ga wannan, ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, as ni dai a matsayina na indigene na Zamfara State, a matsayina na ɗan Najeriya, na shigar da Dr. Dauda Lawal Dare ƙara a matsayin takardun da ya sa INEC waɗanda ba kan ka'ida ba, kuma ina nan kan case ina, ban janye ba. Kuma case ɗin ma da aka yi appeal, na yi join as a interested party, na shiga, kuma da ni za a case appeal court Sokoto har sai na ga da aka yi, kuma daga nan an ka ɗaga zan je Supreme Court. Wassalamu alaikum.